To fa, ana wata ga wata. To, duk wanda ya ga cikakken wannan bidiyon da wannan bawan Allah ya yi da bayanan da ya yi, zai fahimci abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, ko shakka babu shi wannan bawan Allah wato Adamu, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mai da alkhairi bisa ga ƙoƙari da i na faɗin gaskiya duk da abin ya shafe shi. Ya yi wannan martanin ne duk da ya so ya kama sunan Dr. Idris Bauchi, ya kasa tuna sunan. To, ya faɗi wasu maganganu masu muhimmanci a cikin bidiyon da yi in ka ji har ƙarshe. Na farko ya ce, 'yan fim ba a fiye ma ganinsu a duk abin da ya shafi abin arziki ba, kamar inda ake karatun Alƙur'ani, musabaƙa, maulidi, duk abin da yake da alaƙa da addini na arziki na addini, su ba ma a ganin 'yan fim a gurin. Ya faɗi haka da bakinsa, ka je ka kalli bidiyon gaba ɗaya. Ya faɗa. Ka ga wannan namijin ƙoƙari yayi, kuma wannan ya nuna cewa ya yarda cewa shekaru sun fara zuwan mar, kuma ko shakka babu ya nuna mazantaka da kuma kaifin hankali ko shakka babu a cikin abin da yi, wanda ya faɗa ya ce ko da a su ya su 'yan fim ɗin, idan manyan cikinsu suka shirya wani taro don a zo a gyara guraren da ake yin kusakurai, ya ce to ba a fiye ganin cikakkun 'yan fim ɗin suna zuwa gurin ba. Ya ce musamman matan. Wannan taron sai dai ka ga 'yan tsiraru sun halatta. Ba za ka ga fitattun 'yan fim ɗin da fuskarsu ta shahara sun zo gun taron da za a tattauna yadda za a gyara inda ake saɓa wa Allah ba. Ya ce ba ka ganin irinsu. Ya ce in ka ga 'yan fim, tatattun 'yan fim sun haɗu, to wani rahin mutunci ake a gurin, kamar rawa ko kiɗa ko wani biki ko kuma mutuwa aka yi wa wani ɗan fim ɗin. Ya ce shi ma sai dai idan ɗan fim ɗin da aka yi wa mutuwar wani fitacce ne ba baya ba. Wannan ka je ka saurari bidiyon, za ka ji wannan maganganun da shi wannan Adam A. Zango ɗin yi. Ko shakka babu ina so shi Adam A. Zango, in Allah ya sa wannan saƙon ya je gare shi, ya sani. Abu ɗaya na kirki a rayuwa kake iya yi, Ubangiji ya kalla kawai sai ya ce ya gafarta ma, amma kai baka sani ba. Shikenan an riga an yafe ma. Wannan ƙoƙarin da kai wajen tsage gaskiya, duk da abokan sana'arka za su ji baka kyauta musu ba, bai goyi bayansu ba, to wannan abin da kai, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya zama aikinka na kirki da Ubangiji zai kalla ya gafarta ma kurakuran da kai a baya. Domin abu kai na a yaba ma, na a jinjina ma, don inda kuskure, inda wata ɓaramɓata ma kai, a iya jin mun faɗa. To da kai abin arziki ma ko ya kamata a ji mun faɗa. Wannan abin arziki ne kai wanda ya kamata abokan sana'arka da 'yan uwa da masu goyon baya su gane cewa ga gaskiya.